وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu albarka, salamu min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuhu. Muna ma juna lale marhabin da farin ciki da murnar samun kanmu a wannan rana mai tarin albarka, ranar 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzonmu daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka ita ma dai ɗaya ɗin ga watan Maris, watan March 2025. Wannan ne rana ta farko ta fara tafsiri a wannan masallaci na sahaba wanda aka daɗe ana yi shekaru 25 da suka gabata. To, kafin na ce komai, zan ba da dama ga mai girma shugaban majalisar malamai, Fadilatu Sheikh Ibrahim Khalil, domin ya yi ma jama'a maraba, jagora shugaba, wato ya mana murnar wato gaba ɗaya musulmi shigowa wannan sabon wata, kuma musamman da yake na da uzuri, sai a karɓi uzuri, wal uzuru inda kiramin nasi maqbulu. Tafaddal fadilatu Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babban abin da muke so in kira a kansa shi ne wata ibada muhimmiya wanda ba koyaushe ne take zuwa a cikin zukatanmu ba, amma kuma muna sane da ita, amma ba mu cika tashi mu yi ta musamman, yake godiya ga Allah. Domin Ubangiji ya ce, "Wa qalilun min ibadiy shakur." Idan mutum ya zauna ya kalli ni'imomi waɗanda Allah ya yi masa da kuma ni'imomi waɗanda Allah ya yi wa al'umma baki ɗaya a jumla, to zai ga cewar yana da kusuri wajen gode wa Allah da ya kamata. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah har ƙafafuwansa su kumbura, da na Aisha ta ce, "Ka sauwaƙa wa kanka," ya ce, "Afala akunu abdan shakura." To mu yaushe muka tashi muka gode wa Allah har ya zama na a tausaya mana saboda muna ƙoƙarin mu gode wa Allah? Idan muka kalli ni'imomi da Allah ya mana, ko wanda masallacin kaɗai ya isa ya zama ni'ima wanda Allah zai bi mu bashi ni'ima kawai. Ko taro ko kaɗai wanda ba kuɗi aka ba ku ba, kuma kuɗi aka karɓa ba, Allah ne ya kawo ku, wata ni'ima ce babba. Sannan kuma idan muka kalli zaman mu 'yan Najeriya kawai da Allah ya yi mu 'yan Najeriya, ba ma iya tunani mu gode wa Allah da ya yi mu 'yan Najeriya. Na san da yawan ku za su ji mamaki cewa a ce wai mutum ya gode wa Allah da ya yi shi ɗan Najeriya. Amma kuma wata ni'ima ce gagaruma wadda ba shi da sa'a. Ko da wannan bawan Allah, wannan malami a Sheikh Imam Muhammad bin Usman, da a Amerika za a zo a ce ya zo ya yi tafsiri ko ya wa'azi. Daga ina ya taho? Daga wata ƙasa ce ko daga Najeriya? Domin ba Amerika nawa ne ya zo nan ya mana wa'azi? Kaga ashe wata ni'ima ce. Haka wajibi ne mu kalli ni'imomin Allah. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa ɗan adam yana yawo tsakanin abubuwa guda uku. Ko dai ni'ima da ya zama wajibi ya gode masa, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma jarraba da Allah ya masa da ya zama wajibi ya haƙuri a kanta. Ko kuma zunubi da ya aikata da ya zama wajibi ya roƙi Allah gafara. Shin koyaushe muna zama mu yi tunani akan wannan?
Muga cewar wajibi ne kullum mu yi raka'a biyu don mu gode wa Allah a bisa ni'imar da ya mana. Muna yin wannan, mu ɗora wa kanmu cewar kullum wajibi mu yi sallah raka'a biyu don mu gode wa Allah akan ni'imar da ya mana. Shin muna zama mu roƙi Allah gafara ba dan muna jin mun yi zunubi ko mun ba? A matsayin mu na bayin Allah, wajibi mu tuba ga Allah saboda gazawar mu akan gode wa Allah kan ni'imar da ya mana. Shin muna da ƙarfin hali da zuciya da za mu iya karɓar kowace irin jarraba da Allah ya mana, kuma Allah ya ga cewar mu mun yarda mu bayinsa ne? A thiqatu billah, a tawakkul ala Allah. Da haka wajibi ne mu koma mu dubi waɗannan abubuwa, godiya ga Allah ta zama wajibi ɗabi'ar mu akan neman da Allah. Sannan na biyu, mu dinga tunanin irin ni'imomin da Allah ya mana, mu daina tunanin musibu ko ɓacin rai. Shi yasa ba ma iya kishin Najeriya, saboda ba ma kallon alherin, ko kuma kallon rashin jin daɗin. Alhali alherin Najeriya ya ninka rashin jin daɗin ta miliyan, amma ba ma ganin wannan. Sannan ko ba ma jurewa cewar duk yanayin da muka samu kanmu akwai alherin da ya fi wannan da za mu samu, kamar da Aliyu bin Abi Talib yake cewa in ya gan shi cikin musiba to ya san alheri zai biyo baya. To ba ma tunanin wannan. Sannan ko ba ma tunanin cewa mu fa bayan Allah ne da wajibi mu tuba ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zunubi, annaba ba su zunubi, amma kamar yadda Ibnu Taymiyya ya ce babu annabin da baya roƙon Allah gafara, babu shi. To me yasa mu ba za mu zama kullum muna roƙon Allah gafara ba a matsayin mu na bayin da ba mu san irin laifin da muka yi ba ko kuskuren da muka yi? Sannan ku da kuke nan a zaune, ku gode wa Allah ni'ima babba da ya Allah ya zaɓe ku ku ji tafsiri, kuma wasu suna can suna shan godiya. Kuma Allah ya zaɓa muku ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu waɗanda Allah ya baiwa mai ni'ima babba wanda muke alfahari da shi. Da haka wajibi ne ya zama da cewa kowannen ku ya dinga jin haƙƙi ne a kansa ya gode wa Allah kan ni'imar da ya masa, kuma ya dinga jin cewa wajibi ne a kansa ya dinga tuba ga Allah kullum. Annabi na cewa Allahumma ghfir li dhanbi kullahu, dukkahu wa jillahu, sirrahu wa alaniyatahu, zahirahu wa batinahu, awwaluhu wa akhiruhu, sagiruhu wa kabiruhu. Aba zunubi yake dan ya koya mana mu ɗabi'antu da tuba ga Allah kullum. Sannan kuma duk lokacin da muka ɓacin rai ko muka wani abu na damuwa, misalan alheri ne babba da zai zo, kuma kushe duniya akan alheri babba ko yaushe. Assalamu alaikum. Shi kuma Allah ya taimake shi, Allah ya buɗa masa ƙirji da kuma taimaka masa, ya ba shi dama da zai muku bayani da za ku ƙaru ku ji, shiga cikin zukatanku fiye da kunnuwanku, wanda zai taimake mu akan wannan ƙasa da ba irin ta mai albarka. Allah ya ƙara Najeriya albarka. Allah ya sa mana santa fiye da yadda muke son kanmu. Allah ya sa mana san Najeriya fiye da yadda muke son kanmu. Allah ya sa wa shugabanninmu son Najeriya fiye da yadda suke son kuɗi, fiye da suke son mulki, fiye da yadda suke son kowane abu a duniya da matansu da 'ya'yansu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajma'in. Waɗannan bayanai gwalagwalai ne da muka ji su daga bakin bijimi hamshakin malami Sheikh Ibrahim Khalil. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara tarakki, ya ƙara ikhlasi, ya yi mana arzikin karɓan ayyuka gaba ɗaya. Kun da ya ji bayanan malam, musamman magana kan gode ma ni'ima. Farce da aka baka, da idan fata kana ƙaiƙayi ka sosa, nawa ka biya Allah? Laraba suna karin magana suna cewa ma hakka jildaka mithlu zufrika. Ba abin da zai iya sosa maka fatarka mai ƙaiƙayi irin farcenka. Ko mataka kace sosa min, babu daɗi kamar kai za ka yi makana lumshe ido saboda kai ne ka sosa kanka. Ma'ana wannan ni'imar ka gode ma Allah?
Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi. Mala ya jaddada magana kan muhimmancin gode ma ni'imar Allah. Kuma ko shakka babu, duk duniya babu in ina shari dan bayani kan abin da ya faɗa ne. Ba inda zaka je a duniyan nan ka wataya irin Najeriya. Haka ne? Ko ƙasar mu Saudiya a bar alfaharinmu, dole sai da passport, sai da takarda, sai da huwiya, identity. Amma nan sai ka tashi daga ainihin banki can gabashin Najeriya, ka tafi Seme border, gabas da yamma. Ka tashi daga Matamai, idan ka bar misali Daura Kwangwala, ka tafi Obubra can kusa da ainihin Calabar. Kun gane? Gabas, yamma, kudu da arewa. A Najeriyance ba mai ce da kai kanzil ina takardarka. Wannan ba ni'ima ba ce? In fagen da'awa ne, Najeriya ce ƙasar da take da damar ka bayyana bayani game da addini salin har da alin, ba mai ce da kai dan mai. Har ma abin ma ya kai ga ya kamata a sa ido saboda akan sauka daga hanya. Shekaru da daɗewa wata ran a birnin Makka mun tafi aikin haji, sai ga wani tsoho ɗan taki. Sai ce, "Ah, kuna matasa kuna zuwa aikin haji?" A lokacin ita da ni kuna matasa. Sai ce, "Ai mu kafin ka zo haji sai ka wuce shekara 40 tukun." A ce, ashe muna cikin ni'ima. Shi mutum baya gane alkhairin da Allah mai sai ga akasin haka misali. Ina ƙara jaddada maganar malam ne akan kasancewarka ba Najeriya, ai ba bala'i ko musiba ba ne. Kuma suwa za su gyara Najeriya? Ni da kai da ku da mu da su ne. Mu samu shugabanci nagartacce. Matsalar Najeriya abu ne guda shida ko guda huɗu ko. Ya ce idan muna da shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da mabiya wawaye da masu kuɗi marowata masu ƙanƙabu da ainihin kuma wato 'yan boko 'yan bin Yahudanci, to kun shiga uku, uku sau uku. To muna da wannan kaso na wannan mushkilar ku a ƙasar mu. To ba koma za a yi kana la'ana ba, a'a, ka roƙi Allah ya gyara mu. Ba wani wanda yake wankake cikin mu, dukkanin mu. Kullu bin adam khata. Saboda kuskure ne waɗanda misali Allah ya jarrabe su da jagorancin misali Najeriya ka ce za ka dinga la'anta. Zai musu addu'a Allah ya gyara su mana. Inda za a jarrabe ka da mulkin a mataki na local government, mataki na gwamna, a sama, sanata, ya za ka yi? Saboda lallai wannan magana muhimmiya ce da ya kamata a rubuta ta da tawadar zinare. Gode ma Allah kan ni'imarsa. An gane ko? Wannan ne shine a taƙaice wato ƙarin da zan yi kan magana da malai, amma magana ce wadda take zinariya ce, ba ta buƙatar ƙarin bayani akai. Malamin gode, Allah ya baka lada, wa kataba laka ajra ma ihtasabt. Yan uwa, Ramadan, watan alkhairi, watan Qur'ani, watan qiyam was siyam, watan infaqi, watan tadhiya, watan sadaukarwa, watan kore kumamanci da ragwanci, watan karatu. In har an ce Shafi'i yakan sauke Ƙur'ani sau 60 a Ramadan, sai ka ce abin mamaki. Wato yana sauka sau biyu kenan a duk rana. Ina irin waɗannan mutane a yau? Ina mazan suke ne? Imamul Bukhari na sauke Ƙur'ani kullun rana. Amma mun fi tafiya akan hadisi tabbatacce na Abdullah ibn al-As cewa kar ka sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3. Amma su waɗancan tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Malamai suka ce in Qur'ani ya zama jinin ka zaka iya an tabi kai la yunkaru alaik. Watan Qur'ani kenan, watan ciyarwa, watan sadaukarwa, watan da umra a cikin wannan wata daidai ne da hajji da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi Allah muna gode maka, ba mu da ma harshen godiya din da har Allah ya ara mana rayuwar muka ga fara Ramadan a yau. Ya Allah, inda muka fara salin alin, Allah ka sa mu gama salin alin. Ya Allah, muna tawassuli da irin wannan majalisi ka ƙara ma Najeriya albarka. Kanan mu ka ƙara mata zama lafiya. Shugabanninmu Allah ka taimaka musu. Malamanmu Allah ya ƙara muku taimako wajen yadda saƙon Allah. Masu mulkin mu Allah ka dafa musu. ‘Yan kasuwanmu Allah ka taimake su. Musamman muna kira ga ‘yan kasuwa don girman Allah, ku karya farashi. Ku saukar da farashi. Muna murna kaya an ce ya fara saukowa, musamman kayan hatsi. Dan shinkafa wani ya gaya min cewa buhun yanzu ya yi ƙasa, Haka ma gero, haka muke buƙata. Farashin ya raga-raga, ƙasa-ƙasa, luwai-luwai, tuwai-tuwai. Kowa ya samu ya sai ya ci ya sha, musamman a wannan watan. Menene alkhairi a ce kai sai ka kuntata ma wasu? Da haka 'yan kasuwanmu, muna wannan kira gare ku, Allah ya ba ku irin wannan zuciya ta yi. Na tabbata akwai da yawa cikin ku suna yi, Allah ya ƙara yawaita mana irin ku. Marasa lafiyarmu, Allah ka tada kafaɗunsu. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah, da Allah ka haskaka kabarinsu. Ya Allah, ka taimaki ɗalibanmu da 'ya'yanmu da jikoki duk, Allah ka yi musu albarka. Magabatanmu, Allah ka ji kansu. Wannan shine a taƙaice, sai mu je ga ainihin abu na biyu. Abu na biyu, tafsiri. Menene tafsiri? Mun sha maimaita wannan kusan duk shekara. Zan ɗauko ta'arifi na malamai guda biyu, Manna'ul Qattan da Al'allamatu Ibn Uthaymin. Sun yi ittifaki wajen fassara maka tafsiri, kuma zan ɗauko ta'arifi ne istilahi ba lugawi ba. Cewa suka yi bayanu ma'ani kalamillah, shikenan a taƙaice, straightforward, bayanu ma'ani kalamillah. Wai mai Allah yake nufi? Gaya mana me ya ce, ba ra'ayinka muke so ba. Shine tafsiri. Haka man na faɗa, haka Ibn Uthaymin ya goyi bayan shi kan haka. Zarkashi yayi ta'arifi mai faɗin gaske, amma lubbinsa dai bai wuce wannan ba. Wasu sun shigar da ilmul qira'at ɓangaren tafsiri, domin zaka iske mai qira'a ya karanta ya ce maliki, wani ya ce maliki. To kaga akwai bambanci a qira'a din. Ash-Shatibi kaga yana gaya musu waye masu cewa ainihin maliki. Ai mutum biyu ne. Yace wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wa sirat liqumbula bihaythu ata wa sada zayan ashimmaha lada khalafin. Can cikin Shatibiya. Ma'ana duk cikin malaman qira'an nan da muke da su 10, 7 zuwa 10, ka ɗauki bakwai ɗin, biyu ne kaɗai ke cewa maliki yawmiddin. Hafs da Kisa'i, ai shine Nasiru, ai ramzi na ai. Wa maliki yawmiddin rawihi Nasiru wa inda siratin wa siratin liqumbula, haka ya faɗa. Duk sauran maliki suke cewa. To kaga a nan zai iya maliki mai mulki, maliku mamallaki. Suka ce mutum na iya kasancewa mai mulki lakin la yamlik. Amma duk wanda aka ce ainihin maliku mamallaki ne. To sai kiran suka baka duk ma'anan guda biyu. Kaga kenan ashe zai taimaka wajen fassara Qur'ani mai girma. Na ba da kun fahimce ni ko? Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan, wata qira'a wa malikan kabira. Ka gani? Mulkan malikan. Ashe kenan qira'at muhimmin fan da ke taimaka ma duniyar tafsiri. Araftum? To shine ma'anar tafsiri a taƙaice a dunkule. Bayanu ma'ani kalamin. Shikenan a taƙaice. Idan ka shigo misali wato ulumul Qur'an, wannan ba tafsiri ba ne, ulum ne misali. An gane ko? Saboda haka ina so mu fahimci wannan da kyau. To wannan muqaddima ta farko. Muqaddima ta biyu, muna cikin Ramadan. Me ma'anar Ramadan? Ramadan an ɗauko ne daga ar-ramadu, ramadu a harshe. Amma istilahi ba haka yake nufi ba. Ramadu na nufin ƙuna. Ma'ana wata ne wanda yawanci yakan zo ma Laraba lokacin da rana kan daki dutse yayi zafi. Har mawaƙi ke cewa almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ar-ramda'i bin nari. Ar-ramda shine ash-shahid. Mai neman amru ya taimaka mai, yau kamar mai neman ya kare kanshi daga wuta ne ta hanyar zama akan dutsen da rana ta dake shi. Ar-ramdu kenan. Araftum? Shi ko wannan wata na Ramadan, Allah ya fifita shi saman dukkanin watanni. Allah ya fifita Qur'ani sama da dukkanin littattafai. Ya fifita, in tambaye ku, wani ruwa sama da ruwaye, in ma ruwa na da jam'i? Zamzam. Ya fifita Makka sama da dukkanin garuruwa, Ummul Qura. Ya fifita Muhammad ibn Abdullah sama da dukkanin ɗan Adam. Zalika fadluti man yasha. Ramadan watan ɗaukaka. An fifita Ramadan musamman da wani dare wanda daren khairu min alfi shahar. Ramadan, malam, ko ba a gaya maka ba, duk masallatai idan ka je a Kanon nan cike ake.
Albarkacin Ramadan ne. Ba ka sama ka in ba Ramadan ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ramadan. Idan Ramadan ya zo, bari in gaya muku wannan hadithin, na tabbata kun sha ji malamai na karanta mana. Idza jaa Ramadanu futihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabun nari wa sufidat shayatin. Alhadith. Wannan hadisi Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba 2549. Annabi ce in Ramadan ya zo, ƙofin aljanna buɗe su ake, a nuna maka mai rahama, yalla ta'al, rahama, rahama. Ƙofofin wuta sai a kulle su, ba a son ka je wutan, aljannan ake so. Ramadan kaɗai ake wannan. Ya ahla Ramadan, mu gode wa Allah, mu aka keɓe mu da wannan alkhairi ɗin. Kar ka zama bakin kaza cika goge, a yanka saniya domin ka je juji kana tsintsintar kashi. Arzikin Allah wadai kenan, Allah ka kiyashe mu. Ɗaya kenan. Na biyu, annabi ya ce man sallallahu man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma min dhanbi. Duk wanda yayi azumi in dai yana mai imani, kuma in yana neman lada, ya sha kuruminsa, zunubansa an gafarta musu. La ilaha illallah. Shi yasa Ramadan shahrul maghfira, shahrut tauba. A ɗaya ruwayar man qama Ramadan, ɗaya man sama, wannan man qama, duk ma'anar ɗaya ne. Shi wancan ya ce man sama, ɗayan kuma man qama, li'anna shahara shahru siyami wal qiyam. Saboda kar mu yi ƙasa a gwiwa game da qiyamul layl, lallai mu zo tarawih, kar mu yi kasala. Dan ga hadisi, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk abin da ya wuce an shafe. Sannan kai wasa da wannan damar, dan uwa. Shi yasa ina ba da shawara, in kana son ka samu karsashi ka tsaya tarawih, kar ka cika ciki tatil, kar ka cika yi kwajaja, dan zaka gaji. Saboda idzamtala albatnu namal fikru, haka suka ce. In ciki ya cika to sai bacci. Ka je ka cika ciki tal, kuma kana jin haushin liman ya ja sallah bayan kai ke da matsala din. Saboda ina ba da shawara da Allah a takaita abinci don a samu a tsaya, musamman ya shabab addin, ya shabab, kar a yi sakaci. Hadisin mu na gaba, shi wannan hadisi da na faɗa a muttafaqun alai. Hadisi na uku, as-siyamu junnatun, fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath, ko fala yarfuth daga rafath, wala yaskhab, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im, inni sa'im. Bukhari ya fitar hadisi mai lamba 894 da kuma Muslim hadisi mai lamba 151. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, shi fa azumi garkuwa ne. Kai a matsayinka na Bahaushe ai ka san ma'anar garkuwa ai, the shield, abin da ke baka kariya daga farmakin misali makami. To haka azumi yake, garkuwa ga barin sabo, garkuwa ga barin ragwanci. Na'am, sai annabi ya ce idan ranar azumin ɗayan ku ya zo sallallahu alaihi wasallam, to kada mutum ya yi batsa, fala yarfuf, rafaf, batsa me kai ka. Na biyu, kada mutum ya yi hargowa, shine fala yaskhab, hargowa da hayagaga da faɗace-faɗace. A wata ruwaya wala yajhal, kada ya wauta. Ka ji karantarwar. Sai ce in ma wani mutum ya zage ka ko ya yaƙe ka, ka ce ni azumi nake, ni mutum ne mai azumi, kar ka ba shi amsa. Don Allah ka ji wannan. Idza nataqa as-safiyu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, fa in kallamtahu farajta anhu, wa in khallaitahu kamadan yamutu. Duk akan Ramadan wannan magana. Sai hadisi kusan na ƙarshe, sannan mu je ga fara tafsirin. Shi kuma wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 1904, duk da kan azumi. Hadisi ne qudusi. An gane, Allah yana cewa kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa huwa li. Kaji Allah ce li, la ilaha illallah. Yace ai duk aikin dan adam nashi ne in banda azumi, wannan nawa ne. To dan Allah gafata malam, menene ba na Allah ba? A nuna maka special position ne na azumi. Ai azumi yana da wani matsayi na musamman.
Fa huwa li, nawa ne. Kuma duk aiki za ce da ke ladan shi kaza, banda azumi hambuɗowa ake, kamar haƙuri ne. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, can cikin suratu Az-Zumar aya ta 10. Hambuɗowa ake, tuɗaɗowa ake, indararo ake na ladan. To haka shi ma azumi, ya ce dukkanin aikin ɗan adam nashi ne in banda azumin, nawa ne, wa ana ajzi bihi. Ka san ana ɗin nan? A harshen Larabci wani irin lamiri ne ana? Damirun munfasil, ba muttasil ba ne. Ai ana la ghairi kenan, munfasil. Ni ne wanda zan yi sakamako game da azumi. Sai annabi ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, rantsuwa nake da mamallakin nan da rayuwa ta ke hannun shi. Kenan da waye rantse kenan? Da waye rantse? Rabbil alamin. Na rantse da wanda raina ke hannun shi. Wato wanda ya ce wanda ran Muhammad ke hannun shi sallallahu alaihi wasallam. La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Wallahi bashin baki, bashi na baki na mai azumi ya fi daɗaɗuwa, ko kace ya fi daɗi gun Allah sama da turaren almiski. Allahu akbar. Domin idan kana azumi, masana ilimin human biology na gaya mana akwai wani irin reaction na intestine, wato uwar hanji, ita ke ba da wannan saƙon. Sai ka ji kamar warin baki ne, ba warin baki ba ne ɗan uwa, daga uwar hanji ne. Masu cewa wai idan 12 rana ta yi mutum ya daina cin asuwaki don kada wannan ƙanshin ya tafi Allah, sai muka ci ai ba ma daga baki ba ne ya akhil kare, ba daga baki ba ne. Araftun? To wannan bashin na bakin mai azumi a gun Ubangiji gara shi sama da ƙanshin almiski. Ya lahu min fadl. Shi yasa ka ci asuwakinka baka da matsala. Sai dai a wannan gabar ina jan hankalin waɗanda ke amfani da maclean da toothpaste ma'ajun su goge baki. Ni bana ba da shawara ai haka. Na yadda idan ka sa buroshi ka goge baki khalas, to amma muddin ka sa man goge baki ka sa buroshi, za ka buƙaci me? Ruwa. To kaga ruwan nan yau da gobe sai ya gangara makoshinka, kuma azuminka ya taɓo. Alwala in babu ita sallah ta yi? To alwala malamai suna ce wala yubalighu as-sa'imu fil madmadati wal istinshaq, haka suka faɗa fiqhun. Mai alwala kada ya kora maleji, kada ya kurka baki so uku, ya takaita ɗaya biyu saboda tsoron kada ruwa. Alwala da ta zama tilas an ce kar ka wuce iyaka, kar ka sama da haka, ita fa kenan. To yin buroshi da man shi wannan wajibi ne shi. Kun fahimci saƙon kuwa? Saboda ni shawara ta, kar ka yi amfani da rana tsaka ka ce za ka sa ainihin man goge baki, saboda za ka buƙaci ruwa. Ka yi amfani da shi lokacin sahur khalas, ko lokacin me ake cewa, wato ainihin shan ruwa. Daga ƙarshe, ku kiyayi masu yawo suna murɗe ma'anar Ƙur'ani. Domin shekaru kamar 20 na taɓa zuwa garin Uromi a jihar Edo, garin ƙabilar Ishan ne, ƙabilar tsohon shugaban ƙasa Augustus Aikhomu. Ina da ɗalibi da ya gina masallaci a garin, ya roƙi in kai ziyara. To sai na tafi ziyara da Ramadan. Abin da ya bani mamaki, rana ta faɗi, amma sai na ga sun yi jugun-jugun, kowa riƙe kofi, wasu da dabino, sun ƙi buɗe baki. Na ce, "Ah, me kuke jira?" Suka ce, "Ai malam ya ce thumma atimmu siyama ila laili." Na ce, "Ok, yanzu ba laili ba ne kenan ko?" Wai su an gaya musu ai dare aka to kenan, sai ku jira 12 ko kuwa? To akwai waɗanda suke yawo da sunan wai su ƙur'aniyun ne, ƙur'ani zalla, ba su da hadisi. Muka ce shaitaniyun ne. Baka isa ba ne ka fahimci ƙur'ani baka je zuwa ga bayanin annabin da aka bashi ƙur'ani ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahl aya 44. Da haka ku kiyayi murda ƙur'ani ayi tamsiri madadin tafsiri. Daga ƙarshe ina yaba ma Jama'at Nasrul Islam kan taro da suka kira a Kaduna. Duk mun ji yau duka duka kwana 4 suka yi taro, kuma duk shekara suna yi, jama'atu da sarakunan masu girma, kan dan Allah a yi tafsiri, a gaya mutane mai Allah ya ce, a nisanci son zuciya.
Ba abin daɗi ba ne kamar a mai da tafsiri kamar dandalin ka taɓa wani, ka taɓa wani. Magana Allah muke so mu ji, ba ruwanmu da maganan wani. Gaya mana qala Allah, qala Rasul. Amma kar ka mai da tafsiri ya zama ka iske ɗaliban ilimi suna ma juna raddi. Ku ji tsoron Allah dan girman Allah. Gaya wa al'ummar annabi mai mahalicin su ya ce, period. In ka sani faɗa, baka sani ba shikenan magana ta ƙare. Ba wajen baje koli ba ne da kace kai mawa za ka yi wa raddi to a'udhu billah. Wannan ina kira ne ga ƴan uwana ɗalibai, ku ji tsoron Allah, ku iyar da saƙon Qur'ani. So muke mu ji mai mahalicin mu ya ce. Qur'ani ne ya kawo mu, ba malam wani ya kawo mu ba, ba wani ba. Allah muka zo mu ji maganar shi. To da Allah mu sauke wannan amana da Allah ya ɗora mana. Cikin kunna akwai wanda duk suka fi malamai yawa ma albarka. Allah kaɗai san ajiyar Allah tana da yawa. Haka ku malamai ku ji tsoron Allah, ku sauke wannan amana. Wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa kafin mu je ga ainihin fara fassara. Na tambaye ku, ku gaya mana wace sura za mu tashi. Kuma ya kamata a ce bara a ce kun riƙe. Bara kun riƙe? Amma muka dinga dibi-dibi ɗazun nan, ka san? Ya jama'a, al'araf ne? Muta'akkidun? Tayyib. To za mu ta suratul a'raf. Suratul a'raf sura ce Makkiya, ‘yar Makka ce. Kuma ita ce sura mai lamba 7. Tana da ayoyi 106. Tana da kalma, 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 kalma 3,344. Tana kuma da harufa, letters, alif, lam, mim, alif. Malaman adal ayat suka ce tana da harufa ɗaiɗai har 14,071. Kuma tana cikin al-mutawalat. To san mutawalat? Malamai sun ce in ka kalli surorin Qur'ani an kasa gida huɗu ne. Akwai masu tsayin gaske su guda bakwai ne. Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'ida, Al-An'am, Al-Araf, shida kenan ko? To ita Anfal ayoyinta ba su kai 100 ba. To sai aka jona ta da me? Tauba. Wannan ana kiransu me? At-tiwal, the longest. Kashi na farko kenan ko? Kashi na biyu ana kiransu al-mi'in, waɗanda su ayoyinsu 100 ne, daga Yunus zuwa ina? Zuwa Hujurat, su ne mi'in. Na uku, as-sab'ul mathani, sura ɗaya ce ke da wannan title ɗin, ita ce wace? Fatihatul Kitab. Fatiha na da sura ɗai, suna ɗai ɗai guda 28, inji As-Suyuti cikin Itqan. Sai dai dukkanin su waɗanda suka inganta guda takwas ne. Daga cikin sunan Fatiha akwai Al-Fatiha, akwai Ummul Kitab, haka ne? Akwai kuma ana kiranta As-Salat, qasamtu salata bin abdi, kamar da ya tabbata a hadisi. To sannan kuma sai waɗanda ake kira me? Ana kiransu wato al-mufassal. Mufassal waɗanda bismillah ke yawan rarrabe tsakaninsu. Misali in ka tashi daga misali kamar Bakara, kafin ka samu Fatiha za ka juya shafi nawa? Da yawa. Amma daga Alamtara kaifa zuwa Nasi, bismillah nawa ce? Da yawa. To su ne me? Mufassal. Allati tafsilu bainaha, yani albasmala. To ita wannan haka take. Su kuma mufassal sun kasa su gida uku. Akwai tiwalul mufassal, wisatul mufassal, qisarul mufassal. Mufassal amma dogaye daga Al-Hujurat, sura mai lamba 49 zuwa sura mai lamba 80, Abasa wa Tawalla. Daga Abasa zuwa suratul Duha, sura mai lamba 93, ana kiransu wisat. Daga Duha zuwa nan ana kiransu qisar. Al-Imam al-Ajhuri duk ya wake su, ya ce awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali, wa min abas li akhir duha wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Kun haddace ya matasa? Hafiztum? Ya Allah. Ku saba da haddace karatu. Fa kullu hafizin Imamu, inji al-Imam al-Hariri. Saboda haka waɗannan su ne daga suratul Hujurat zuwa Abasa wa Tawalla ana kiransu wato tiwalul mufassal. Daga Abasa zuwa Wadduha ana kiransu wisatul mufassal. Daga Wadduha zuwa na ana kiransu qisarul mufassal. Ku karanta awwalu suratin minal mufassali.
أول سورة من المفصل.
Awwalu suratin min al-mufassali, awwalu
سورة من المفصل.
Al-hujuratu li abas wa huwa al-jali.
الحجرات لعبس والجلي.
A ku sake faɗi. Al-hujuratu li abas wa huwa al-jali.
الحجرات لعبس والجلي.
Wa min abas li akhir ad-duha wasat.
ومن عبس لآخر الضحى وسط.
Wa ma baqi qisaruha bila shatat.
وما بقي إسرارها.
Waɗannan su ne a taƙaice muƙaddima ta uku kenan dangane da wannan sura mai albarka. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Harufa nawa? Na'am? Alif Lam Mim Sad. Harufa nawa? To, irin wannan salo a surori guda 29 aka yi amfani a Ƙur'ani. In ka kalli Ƙur'ani gaba ɗaya, surori ɗaiɗai guda 29 ne aka buɗe su da irin wannan harafi. Alif Lam Mim, Lam Mim Sad, Ha Mim, Qaf, 29. Kuma an yi amfani da harufa guda 14 ne. Ku kiyaye su. Waɗannan harufa wani mawaƙi ya tara su. Ya ce, Nassun hakimun qati'un lahu sir. Nassun nunun sad. Hakimun ha ka iya mim. Qati'un qa alif ta ain lahu sir. Nassun hakimun qati'un lahu sir. Ana kiransu al-huruf al-muqatta'a, the abbreviated letters. Ya nuna maka mu'jiza ta Qur'ani. To amma kafin haka ku yi haƙuri, akwai muqaddima da namanci ashe ban yi ba. Za mu koma ga fassara tun da farko ne. Wato farko ya kamata ku yi haƙuri, za mu fassara insha Allah. Me azumi tuku? Azumi sai ka tara abu bakwai idan kana son ka yi dalla-dalla wajen fassara ma'anar azumi. Azumi shine al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima'i wal hadayani min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyatil ibada. In ka so ka ce azumi al-imsak kawai shikenan. Ai kaga rashin magana ma azumi ne. Karanta aya ta 26 a cikin sura ta 19. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni min sawan. Kenan rashin magana azumi ne. To ba shi ake nema a nan ba. Azumi shine kamewa gabarin number 1 ci, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe. Kana azumi kana ƙarya? A magana ta lalace. Kana shaidar zo? Kana gulma? Kana haɗa fada? Kana azumi? Ka san girman ibadan da kake ɗauke da ita kuwa? Saboda azumi shine kamewa anil akli wa shurbi wal jima'i wal hadayan. Hudu kenan ko? Min tulu'il fajr, daga hudur alfijri. Biyar, ila ghurubi shams, zuwa faduwar rana. Dukkanin su shidan nan idan ka tara in babu ɗaya to ba azumi ba ne. Shine biniyatul ibada, da niyyar ibada. Shi yasa wata bayar Allah ta magana take cewa to ni malam ina da ciki amma sai na ji to cikin na ba ma zai iya abin gara ma in yi azumi. Nace to sai kin gyara niyyarki.
Wallahi sakin, domin kina ne saboda cikin kina da matsala. Dole ki dan Allah kawai. Kun fahimce ni? Abu ne muhimmi biniyatul ibada ɗin nan. Yanzu idan kana da aboki wanda yake ba musulmi bai ce, to abokina, ina so in yi azumi in taya ka in je ya kuke ji. Kuma sai azumi. Yana da lada? Babu. Saboda babu imani. Shi yasa ce man sama ramadana imanan wa ihtisab. Saboda haka in muka tashi ta'arifin azumi, abin nan guda bakwai dole su zo. Al-imsaku anil akl wa shurbi wal jima' wal hadayan min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyatil ibada. Sai an gyara wannan. Azumi, na karanta bayani na wasu daga cikin likitoci cikin kun fi sanin wannan bayanin, amma ina so ku sani. Shi fa azumi, domin Allah ya ce kama kutiba min qablikum la'allakum tattaqun. A cikin sura mai lamba 140 da nawa ne? 183 aya. Waɗanda suka zo gabanin ku an ɗora musu azumi. Misali in ka ɗauki Yahudawa suna azumi. Suna kiran shi azumin Yom Kippur. Saboda sun rena attaura a irin nasu tsarin. Annabi Musa ya yi azumi. Suna Yom Kippur. A Kiristanci akwai azumi. Kun gane ko? Ga sunan da yawa cikin littattafansu, cikin littafin Isaiah akwai azumi a cikin Bible, cikin littafin Matthew 5:17 azumi, cikin littafin Nehemiah, Kiristoci sun san abin da nake faɗi, azumi, cikin littafin David, littafin ainihin wato Psalm da kuma Second Samuel, suna nan da yawa azumin muka. Kai waɗanda suke ma ba musu suna azumi, Mahatma Gandhi yana azumi, tare da kafiri ne. John Calvin, an gane ko, da John Knox ya yi azumi. Har sarauniyar Ingila Mary take cewa ina tsoron azuminka kada bala'i ya faɗo min. Ka ji fa? To suna su azumi ba irin namu ba ne. Don za ce kawai abin da ba za abin azumi shine kawai kar ka sha ruwa amma ka ci gaba da cin abincinka. A ɓololo kenan na misali. Ba su shirme ne. Cikakken azumi shine wanda Annabi Muhammad ya karantar da mu. Duk wanda bai zo kan wannan ba sunan shi wahalalai wallahi. Haka mu musulmi gode wa Allah kan wannan ni'imar. Sun ce da mu wasu daga cikin likitoci, kuma na yarda da maganar su, azumi na da fa'idodi wato medically. Sun ce azumi na taimakawa wajen haɓaka garkuwar jiki, immune system. Kuma gaskiya ne. Ta yaya? Saboda ai idan kai azumin nan yana narkar da kitse da duk wani abu wanda ya daskare a ciki. Yau ai kamar kwalbati ne ko gota. In gwata ta cika da tsumma da sauransu, me ya kamata ka yi don ruwa ya wuce? To ai azumi shine detoxificating effect. Detoxing ne ai. Detoxing, ka san detoxing? To azumi shine detoxificating material par excellence. Azumi na haɓaka abin da suke kira temperamental stability. Ba za ka zama yawan faɗa ba sai ka ce dage. Maganar da suke yi wai hungry man is an angry man, ban yadda ba. Hungry man musulmi ba mai fushi ba ne, don ya san yana jin yunwan ne lillahi rabbil alamin. Fushi mai zai yi? Sai dan bai san Ubangiji shi ba. Da watan azumi sahabbai suka fafata yaƙin Badar. Ba ragwanci. Kai ka zo kana azumi nan laɓaɓo, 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 ya kare. Ka zama gidiga gidiga namiji, ba maza maza ba. Allah ka taimake mu. Sannan kuma sai suka yi wata magana mai tsayi wanda ba sai na kawo ta ba saboda abin nan ɗin. Sannan suka ce azumi yana da fa'ida ta fuskar zamantakewa, socially. Yanzu kaga albarkacin azumi ne duk wuraren ibada ke cika yanzu. Je ka harami kaga cikan. Za mu ƙara sanin juna a majalisin tafsiri, a wajen tarawih, socially kenan azumi.
Azumi na da amfani wajen gyara tattalin arziki, saboda dole kai kasafin me zaka ba. Duk magidanci azumi in ya ya kasafi na musamman. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga duk yana cikin abin da muke kira economic value of fasting. Muhimmin lamari ne. Sannan har yau azumi yana haɓaka maka wato daidaiton tunaninka. Kai ko hadda kake so ka yi na wani abu, to ka bari lokacin da cikinka bai cika ba. Akwai wata ƙabila a Mauritania aka ce yawanci in suna son hadda sukan bari lokacin asubahi, lokacin ciki yana shakwalolo, ba ciki ya cika ba. Kaɗan daga cikin alfanun azumi kenan. Sannan uwa uba, ai kaga azumi yana haɓaka kusaci zuwa ga Allah spiritually. To na ga muhimmancin wannan na shigo da shi, mu je zuwa ga fasara. Alif lam mim. Allah shine mafi sani kan abin da yake nufi game da wannan harufa guda huɗu. Kitabun unzila ilayka, littafi ne wanda aka saukar zuwa gare ka. In ka ji ilayka, manzon Allah ake nufi. Aka saukar zuwa gare ka, fala yakun fi sadrika harajun, kada takura, kada wani kunci ya cika maka zuciya ya manzon Allah daga wannan littafi. Litunzira bihi, dan ka gargaɗi duniya da wannan Qur'ani. Mu shaida ne yayi gargaɗi, ya iyar da sako, ba abin da ya bari, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa dhikra lil mu'minin, kuma tunatarwa ne Qur'ani ga mu'minai. Aya ta farko kenan ko? Aya ta biyu, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Allah yana ba da umarni ku bi ma abin nan da unzila ilaykum min rabbikum. Unzila bai ce nuzila ba. Da bambanci na'am tsakanin anzala da nazzala. Anzala ya saukar a dunkule, nazzala ya saukar wato a yanke, ko ba haka ba, installmentally a yanke. To Qur'ani, Allah, Qur'ani ya ƙunshi anzala, ya ƙunshi kuma nazzala. An saukar da shi a dunkule zuwa sama'ud duniya a watan Ramadan, kaga anzala kenan. Sannan aka ci gaba da saukar da shi in piecemeal a hankali, nazzala kenan. Araftum? Saboda Allah ce ku bi abin da aka saukar gare ku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya. A kul kuka bi wasu iyayen giji ku bar Allah, qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke wa'aztuwa. Allah ka sanya mu cikin qalilan ɗin. Aya ta gaba, wa kam min qaryatin, ka karanta? Iqra.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Wa kam min qaryatin, sautari jama'a da ke raye a cikin wani tsuki, domin suka ce qarya, an kira qarya qarya li'anna an-nas yataqarrawna wa yastaqiruna fiha. An gane ko? Sautari kam khabariya, an sha samu mutane da ke rayuwa cikin wata alƙarya, wani yanki, wani tsuku, ahlaknaha, amma mun halaka su, faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun, sai aka wayi gari azabar mu ta zo akan su bayatan, cikin dare suna bacci, shine bayatan, bagatatan, aw hum qa'ilun, ko suna qailula lokacin siyasta, shine qa'ilun. Araftum? Ma'ana a gaya mana idan halakarwar Ubangiji fa ta zo ba makawa. Shi yasa sai bawa ya nisanci duk wurin da zai kai shi ga samun halaka. Kullum gun tsira muke. To Ramadan kuma matsirata ne. Allah ka ba mu wannan alkhairi. Muna da ragon lokaci? Ya cika? To shikenan ƴan uwa masu albarka, za mu tsaya nan. Kamar yadda muka saba duk shekara tambayoyi a kawo mana su don mu je mu yi nazarin su. In Allah ya kai rai gobe sai a fara amsawa dan amsa ta ƙara gamewa. Muna roƙon Allah ya ƙara muku albarka. Inda muga watan Ramadan Allah ka sa mu ƙarshen shi lafiya. Ƴan uwa Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya gode muku, Allah ya gode muku, Allah ya gode muku. Ya Allah bayinka ne ga mun taro nan ya Ubangiji saboda littafinka, kowa da buƙata Allah ka biya mai. Kowa akwai abin da yake tsoro Allah ka yi masa maganin shi. Tambayoyi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. To rasuwa aka yi An yi janaza ta kakan Muhammad Zakari, to Allah ya ji kanta. Namiji ne ko mace ce? To Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Haka rayuwar take, kullu nafsin. To Allah ka ji kanmu ka samu huta. Ya Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka rahama mana, Allah ka zama gatanmu, ka kiyashe mu sharrin kawunanmu. Najeriya ka ƙara mata albarka, Kano mu ƙara mata albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.